Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu a wannan jami'a tamu ko kuma wannan makaranta tamu, Ubangiji Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah ya sa ƙarshen mu yayi kyau. Wanda yake bisa kuskure ko wani laifi kan yana sani ko kan baya sani, Ubangiji Allah ka yafe masa, domin Allah rahama taka ce. Dukkan wanda ka ga dama kana bashi. Faɗin Allah ta'ala maɗaukakin sarki, fala tamutunna illa wa antum muslimuna. To mun ƙara dawowa yan uwa dangane da wannan bayani da ya shafi harufa. Wannan harufa muna gaya muku ku je ku raɓi malamai, ku daina yarda da cewa ba haka ba ne. Duk kowanne irin abu ka dage ka sanya gaskiyar shi take. Abin da yake na illa ne a ciki sai ka kauce masa. Abin kuma da kaga yayi daidai da gaskiya da musulunci ka ɗauka. Domin ilimce ilimce yanzu gashi nan har na bautar shaho ma ana yi, amma wannan bai zama wa mutane laifi ba. Sai abin da za ka je ka yi don ka amfani mutane ko don ka taimake su, yanzu sai wasu mutane su aibanta ka ko kuma su sa ma wani irin suna wanda bai dace ba. To manzon Allah ma an masa haka, an ce mishi majanuni, an ce mishi mawaƙi. To duk kuma wannan bai hana shi ya cimma nasara akan abin da wani guri Allah ya ce wa rafa'ana laka zikra. To ga nan ku sayyidina Rasulullahi Allah ya ɗaukaki darajarsa da masu bin hanyoyinsa, tunda tuntuna ake so a rufe wannan hanyoyi Allah ya ƙi yarda. To muna gaya muku wannan karatu akwai hanyoyi ga sanan za mu ta zuwa muku don neman sauƙi, amma wanda ya bari abin ya wuce, abin da ya shafi sadaka muna ta gaya muku dole ita amfanin sadaka za ka yi yanzu Allah ya sa ka yi ta a sa'a, daga inda ka yi in zuwa gidanka da nisa ma ga Allah ya kawo mafita. Wani kuma ita kaman buɗe ƙofa ce a rufe sai a buɗe. To sai da haka kowanne fannin daban, fannin addu'a daban, fannin sadaka daban, duka hanyoyi ne na neman mafita. Amma fa in kana buƙata a fitar ma da sadaka sai ka biya. Wannan ko ilimi kyauta muke yin sa. Da haka sadi yana daga cikin taurari turabi. Masu turabi mun gaya muku tun a baya mutane ne masu haƙuri, kuma suna da hikima, kuma suna da dubara, kuma ba su damu da abin mutane ba, kuma ba su da kwaɗayi. Sai da haka wannan gashi nan sadun ɗin nan akwai irin su Sadiq da sauran sunaye da ya dace da sadun ɗin nan. Duk abin da ka gaya maka in sunanka ya fara da sadun za ka ɗauka. Wannan adadi za ka karanta 1358. Wannan adadi in kana da wani naka ka je ka yi. Wannan dai shine ake so ka tsaya ka yi shi domin samun abubuwa na tsakaninka da Allah da suka cushe, wanda ya shafi fannin iyali, mata, 'ya'ya, lalacewan dukiya. Duk wanda ya baka kuɗi ka haɗa da naka sai ya mutu. Don saboda haka ku yi haƙuri, ku dinga bibiya akan wannan ɗabi'a. Karatu ne na ɗabi'a, yana da bala'in kyau. Idan ka san shi ko da baka aikin komai, wallahi zaka fi ƙarfin sharrin mutane. To sai kuma ta'un ɗin nan. Ita wannan ta'un akwai irin su abubuwa da yawa, sunaye da suka fara da ta. Akwai irin su Tasiu, akwai irin su Tasalim, akwai irin su akwai dai sunaye da yawa da ta'un ta'un ɗin nan ta ɗauko. Gaskiya ba mu da iya adadin su, kuma ba sai farko ba, wanda ya zo a tsakiya ko a farko duk za a yi amfani da shi. Wannan radi shi bai cika zuwa a sunayen mutane ba, amma shi ma akwai sunayen garuruka wanda za a ga kamar irin sirririn. Akwai wani gari nan wuraren Kwana Ɗan Gora ana cewa garin Ririn. Abin da yasa nake faɗa muku har da abubuwa mabambanta, shi duk abin da za ka yi tasarifi da shi sai ka san sunan shi da ajami. Amfanin sanin sunan shi da ajami shine da wannan harufan. Kamar akwai abin da kake so, muna son Ririn ta samu ci gaba, ko muna son Kwana Ɗan Gora ta samu ci gaba misali, ko muna son Tasha Ango ta samu ci gaba misali nake muku, ko muna son irin su Ancau. To misali sai ka sanya za ka rubuta Ancau. Wani zai iya rubuta Ancau da boko, amma fa ba zai iya rubuta ta da Arabic ba. Wani zai iya rubuta Kaduna da boko, amma kuma da Arabic ba zai iya ba. Dan uwana, wannan abubuwa ne wanda addinin ka ya zo da su. Ka duk abin da ka sani ilimi ne, ba an ce dole sai ka san ko ina ba. Faƙara umma ta yassara, amma ka ɗan san wani abu, kar ka zama jahili a cikin fannin. Musamman irin wannan hanyoyi in mutane suka san su za mu samu sauƙi. Malamai, saboda kowa yanzu faɗawa harkar yake ta ko ina, amma akwai wasu 'yan ilimin muka wanda in ka san su an sa maka, an sa ma formula. Idan ka je wurin malami akwai abubuwan da ya fara ma ka san shirme yake, idan bai san su ba ka ga ba wai za a ce ba malami ba ne, amma ka san ba malamin fannin ba ne. Saboda haka ba malamai kaɗai, wasu da yawa suna shiga wannan riga saboda me? Saboda rashin sanin wanda za su zo ɗin ba su san aya za su zo ba. Kowa ma su kawai malami ne.
Wani sai ya zo ya shirya musu ƙarya da 49 da damfara, ba abin da kawai sai dai a ce malamai. To wannan ya kamata a dinga yin wasu wannan suna uzuri, saboda asalin waɗanda suka san gaye ilimin wallahi bayan Allah ne, suna can a gefe, ba ruwansu da duniya, daga Allah sai manzan Allah. Amma masu yin laifin a can wani wuri sun ɓata sunan waɗancan, sai zama waɗancan bayan Allah da suke tsugune kullum wulaƙanci ake musu da cin mutunci, kuma ga masu ja musu. To amfanin shi ilimi, ko ɗan yaya ka san shi, kafa ƙarfin jahili a fannin. Wannan ilimi ne wanda ya cika duniya, amma ya fi ƙarfi ta ƙarƙashin ƙasa. Ku raɓi malaman nan, ina gaya muku akwai abubuwa na amfani. Wallahi cikin 1000 har yanzu ban zaƙulo muku uku ba. Akwai abin da in ka san shi auƙatu, wala agogo kawai za ka duba ka ce yanzu yanzu nan wani zai zo nan gurin mai kala kaza, kuma wallahi kafin minti 10 wani ma kan ka gama rufe baki za ka ga ya kullo. Sai da ka ilimi ne wanda kawai haƙiƙi taƙiƙi ne, wanda in ka samu ka haƙiƙance shi, wallahi ba za ka faɗi magana mutum ya ce ƙarya kake masa ba, kowaye shi. Saboda haka wannan abu ne wanda babu cin mutuncin wani, babu aibanta wani, babu wulaƙanta sana'an wani, sai dai abin da ya cancanci mutumin da ba mutumin kirki ba ne, tunda abin muna tafi da shi ne a hanyar da ya dace. Dole ne ko mu ne muka yi laifi za mu faɗa, kamar da shi Alƙur'ani bai rage laifin kowa ba, da duk abin da ya faru wanda Allah ya so mu sani ya ba mu labari. To saboda haka ko su kansa annabawa akwai wanda Allah ya so mu sani Allah ya sanar da mu, akwai annabawa wanda Allah bai so mutane su sani ba, bai sanar da su ba. Shi yasa Allah yake gaya ma ya Rasulullahi, nahanu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadha alquran, domin wa in kunta min qablihi la minal gafilina. To kaga duk wani ilimi wanda ba a sanar da kai ba, to akan wannan ilimin kaga baka da sani akai. To shi yasa duk abin da ya shafi hanya ce ta ilimi, to don Allah ku raɓi malaman wannan fannin. Idan kuka san gaskiya abin, in abin da kuka ga suna yi na kuskure sai ku faɗa, amma ba daidai ba ne baka san yaya tafiyan mutum take ba ka dinga aibanta shi da baki. Allah ya hana aibanta mutum, kuma Allah ya hana zunɗe. Duk wani abu na cin amanar ɗan uwanka kar ka yi. Yanzu bakin ciki ya yawa da hassada da cin amana da yaudara, shi isa wallahi malam duniyan nan ba za mu gane kanta ba. Yanzu bayan da za ka yi ka jawo mutum jiki da niyan ka koya mai kasuwanci ko hanyar da kake cin abinci ya santa, shi ma ya daina, yana fara samu kai zai fara neman yaya za a yi a kashe ka, ya za a ɓatar da kai. Dan Allah ya za a yi mu ci gaba? Dan Allah dan annabi mu bar hasada, mu bar keta, mu bar mugunta, duk abin da yake cutar mu mai maganin sa. Don haka wannan karatu za mu takaita shi a nan, sai kun ji mu a kashi na gaba saboda yanayi na lokaci. Insha Allahu za ku samu wannan adadi kamar haka 1358, wanda Allah ya ba ikon yin yayi, kuma kar ka yi sau ɗaya, ka dage, sai da wasu sun yi sau ɗaya su kira mu ce sun samu biyan buƙata, tabbas a bisa kan yadda suke yi kullum, wani kuma sai yayi da yawa. Don haka ya danganta. Masu tirabi ku yi haƙuri, dama ku addu'an ku na nauyi fiye da kowace, amma kuma Allah ya tashi baka sai ka share gemunka. Eh, za a jika gemu da maiko sosai. Don haka turabi ka dage, kakkai abu sau ɗaya ka bari, taurarinka masu nauyi ne. To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu ikon yi sai yanda Allah ya so insha Allah rabbuna.